Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna 'Yar Kwangila na marubuciya Asma Baffa, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Tun Taufik bai kallon su Anna har ƙara Anna ta ja hankalinsa ya kalle su. Yanda Ilham take mata mugunta tsantsa shi ya bashi dariya. Dan wallahi ta burge shi, ta yi maganin muguntar Anna. Taufik ne ya gaji da ihun Anna ya ce, "Please take it easy." Yana nufin ki mata a hankali. Ilham ta yi murmushi ta ce, "She is not carry on the back." Wai nufin Ilham ita ma turanci ya yi wai don kar Anna ta gane ta ce Anna ba 'yar goyo ba ce da turanci. Taufik baki ya taɓe bai gane turancin Ilham ba. Anna ganin Ilham da Taufik sun yi magana ranta ya ɓaci. Ta ce, "Ke an gama, tashi ki tafi ɗakinki." Wai don kar Ilham ta saba da Taufik jikanta. Ilham wata ƙatuwar fefa ta ɗauka a ɗakinta bayan ta koma. Rubutu ta yi ƙato a jiki ɗan kaɗan, ta tsaya a jikin windo tana jira Taufik ya fito. Tunda dole sai ya wuce ta kusa da windo ɗinta. Bata daɗe ba ya fito zai tafi gida wajen motarsa da ya fakin. Daidai zai shiga motar Ilham ta kira shi ta ce, "Jikan Anna." Waigowa ya tare da kallon inda ya ji muryar Ilham. Takardar ta buɗe ta windo ɗinta tare da ɗago masa sama yadda zai iya karantawa. Takardar ya ƙura a ido ya ga ta rubuta "Mun gode da taimako." Yana gama karanta ta ɗauko wata ta buɗe tare da ɗago masa sama. Ita ma ya karanta, "Kuɗin da ka bani ran nan da shi nake cin abin da nake so. Ina godiya." Yana karantawa ta ce, "Ɗan tsaya don Allah kar ka gaji." Ta sake buɗe masa wata takardar. "Ka taimaki marainiya, na gode, Allah ya biya maka dukkan buƙatunka." Yana gama karanta a ɓoye ya ce amin, a fili kuwa ko kula inda Ilham take bai yi ba ya shige motarsa suka bar gidan. Hajiya Uwani tana asibiti nan take ta shiga nazari ta gano su Ilham ne suka haɗa mata wannan shokin ɗin. Saboda Ilham ce kaɗai ta shiga ɗakinta da daddare domin gyara mata gado. A fili Hajiya Uwani ta ce, "Allah ya haɗa ni da ku nan gaba, 'yan iskan yara wanda ba su san mutunci ba. Na kashe dukiyata a kan ku ban amfana da ku ba. Kun gudu kun bar ni bayan kun cinye min kaji kuka arce. Allah ya haɗa ni da ku." Daidai lokacin da Hajiya Uwani ke sumbatu lokacin likita ya zo tare da sallamar suka tafi gida. Bayan sati 3 Anty Halima ta gama tsuminta na maganin 'yan tauri. Zubairu bai san ta sha ba. Shigowa ya gida da masara kwano ɗaya ce gashi a sarrafa ta ko dambun masara a yi mana mu kwashi daɗi. Anti cike da harara ta fara yayyafa mishi masifa. "To ka kawo kuɗin zogale da su gyaɗa ne ko garin masara kawai za mu turara mu ci. Ba kuɗin sabulu, ba omo bare sutura, ba uwar da kake tsinana mana. Wallahi ba ka da amfani a rayuwarmu. Da kai da babu duk ɗaya, me amfaninka?" Zubairu takaici ya lulluɓe shi ya ce, "Amma ban taɓa sanin ke ba matar rufin asiri ba ce sai yau butulu. Duk da haka da kuke raina ni, ni katanga ce a gare ku. Wallahi da zan mutu sai kun yi kuka da idonku." Na Anty Halima ta yi wata shewa tare da cewa, "A yiriri nanaye. Mu ai ko ka mutu ba mu da haushi, dama ni nake ciyar da gidan. Idan ka wulla lahira yo meye? Allah na tuba." Kwafa Zubairu ya yi, anti ta ce, "In ban tauna reza da haƙorana ba ka ce shegiya nake, in ɗauki wuƙa in keta jikina, ba komai ba ne a wajena." Ta kira sunan Zubairu sau uku. "Ka ji na kira sunanka ko? To ka kiyaye ni, yanzu ba Haliman da ba ce." Mari Zubairu ya zuba a anti nan take ta faɗi ƙasa a sume. Ko kula ta bai yi ba ya waje abinsa. Bilkisu tana kuka ta kwarara a anti ruwa. Ta bi bayan Zubairu tana, "Abu dan Allah ka zo kar anti ta mutu." Ya ce, "Idan ta mutu a kai gawa ba abin da ya dame ni." Murya anti suka ji tana, "Idan ka isa in dai kai ɗan sunna ne ka dawo gidan." Tana magana hannunta riƙe da wata ƙatuwar wuƙar yankan rago. Ɓacin rai ya sa tsumin anti ya motsa jikinta ya fara tsuma. Ihu ta ƙwala ta fara kirari. Yaran Halima su Bilki suka fashe da kuka sun ga uwarsu kamar ta haukace. Ta rasa maganin da za ta sha sai na 'yan tauri na maza.
Duk abin da ake yi Zubairu bai sani ba, bai ma san ta sha wani maganin tauri ba. Tunda ya fita bai tsaya ko ina ba sai gidansu. A can ya cika tumbinsa sannan ya sa aka aika masa da wani gida saboda yara. Zaune Ummi take saman gadonta a bedroom, hawaye take zubarwa ita kaɗai. Bata ma san tana kukan ba har Taufik ya dawo daga ofis ya zo zai yi mata. Har Taufik ya dawo daga ofis ya zo zai ce mata ya dawo, iske umminsa tana kuka sosai. Kuka ne mai ban tausayi. Ledar take away ɗin da ke hannunsa ya saki ta faɗi ƙasa. Da sauri ya ƙarasa wajen umminsa tare da ɗaukar littafi yana tambayar ta. Lafiya Ummi? Ko yan aiki ne? Ko Baffa ya zo ne, me ke faruwa? Please ki gaya min. Please ki faɗa min. Karanta tambayoyinsa ta gama kawai ta girgiza masa kai alamar ba komai. Rubuta masa ta yi, ka yi aure kawai. Shi Taufik ya rasa me wannan aure zai yi wa Ummi. Shi Taufik ya rasa me wannan aure zai wa Ummi da ta damu kanta. Amma tabbas ya san ba wai don ya yi aure take kuka ba. Akwai dalilinta. Hannayensa ya sa a hankali ya shiga goge mata hawayenta, yayin da idonsa ya jajir saboda tsananin ɓacin rai da yake ciki. A natse ya rubuta mata, Ummi in dai akan aure ne wallahi zan yi. Kwanan nan ki daina damuwa. Me auren nawa zai yi miki ne wai Ummi? Aure rahama ne Taufik. Yana kore matsaloli da dama. Ka cika min burina tun ina raye don Allah. Zan yi, Ummi zan yi. Ya ba ta amsa shi ma yana kuka. Bayan kwana biyu Anna ta warke daga dukan da ta sha ba tare da Taufik ya kira polis ba. Ba kuma a san waye ya aikata hakan ba. Yau Anna ta kira Uba, babban ma'aikaci a gidan gonarta. Uba yana durƙushe a gabanta, Ilham kuma tana gefe tana sauraron Anna. Ita ma domin kiranta Annan ta yi. Cike da gadara Anna ta ce, Uba, ɗauki Ilham ku je ta duba min dabbobina. An ce ba su da lafiya, cuta suke yi, duk sun rame ga yawan mutuwa da suke yi. Uba ya ce wallahi an rasa matsalarsa, har malamin dabbobi muka nemo. Ya ce za su warware amma shiru. Kaji ne kaɗai suke da cikakkiyar lafiya. Ilham bi shi ku je ki duba mun tunda kin ce kin iya kula da dabbobi. Ilham ta ce dole fa sai an yi musu allurai. Wallahi tunda kun ce ramewa suke yi da kumfa a bakinsu zai wahala ba ciwon hanta ba ne ya kama su. Anna kuɗi ta kawo za su kai 10,000 ta miƙa wa Uba. Ta ce ungo, idan ta kama za a yi musu allura ka siyi komai da kanka. Kar ka ba wa wannan, ban sani ba ko kuɗi take so. Ilham a ranta ta ce jikanki 10,000 ya bani kyauta, da su nake cin abin da na ga dama. A fili Ilham bata ce komai ba, sanye take cikin hijab amma a ciki ƙananan kaya ne a jikinta. Uba ne ya kalle ta yana murmushi ya ce tashi mu tafi ƙanwata. Ilham ma murmushi ta sakar wa Uba wanda yake mata masifar kyau. Dimple ɗinta ya fito. Galala Uba ya saki baki yana kallon ta. Sai da ta ce mu je sannan ya firgit hankalin shi ya dawo jikinsa. Uba dattijon matashi ne gashi ba ƙazami ba, tas da shi kullum. Fitowa suka yi, Ilham ta hango Taufik da Mujahid sun yi fakin. Mujahid ke driving. Taufik ne ya fara fitowa cikin shiga ta alfarma. Wani yadi ne a jikinsa sea blue, ba ƙaramin kyau ya yi mishi ba. Yau har da wata sa hula a kansa cif. Ya ɗan murza ta a gaban goshi yadda matasan zamani ke sawa. Baya kuma ga gashinsa nan mai ɗan yawa lif-lif baƙi wuluk. Mujahid kuwa ƙananan kaya sa shi ma ya gama haɗewa. Mujahid yana da haske amma ba can ba. Matashi ɗan gayu gashi kyakkyawa ne shi ma irin Sadiq. Shi kuma fari ne amma siriri ne shi. Dukkan abokan Taufik babu baya. Ga haɗuwa ga kuma kuɗi, jin daɗi ya zauna musu, suna ƙaunar junansu gaba ɗayansu. Suna zaune lafiya babu baƙin ciki. Mujahid yana ganin Ilham a hankali ya ce wa Taufik, ga fa amaryan nan. In ka auri wannan ka dace wallahi, ba ƙaramar haɗaɗɗiya ba ce. Tsaki Taufik ya ja yana hararar Mujahid. Ilham bata san me suke cewa ba amma tabbas ta ji tsakin Taufik. Uba da sauri ya je suka gaisa da su Taufik. Headphone ne a kunnen Ilham bata sani ba ashe da ƙarfi ta yi magana. Ta ce Uba mu je mana. Kai amma mashin ɗinka zai yi daɗi wallahi Uba. Wai kai da aka yi ce maka Uba, uban su waye? Uba yana washe baki ya ce uban yara na su Walida mana. Kai Ilham ta jinjina ta ƙyalƙyala dariya ta ce mashin ɗin nan naka sabo da shi, don Allah idan mun hau titi ka yi arubta da ni ka dinga kwantowa kana ratsa manyan motoci mu wuce kamar walƙiya.
Uba yana dariya ya ce, "Aiko na ƙware wajen nan." Su Taufik suna kallon su kuma suna jin hirarsu saboda Ilham da ƙarfi take magana. Uba ya gyara mashin ɗinsa ya ce, "Hau mu tafi, Golden Girl." Ilham ta ɗan ɗaga hijabi ɗinta, Taufik ne kaɗai ya hango ƙananan kayan da ke jikinta. Suna da kyau, sun yi mata kyau har da yin wani asdown wai ita 'yar gayu. Baki Taufik ya taɓe yana latsa wayarsa, ko wajen Anna ba su shiga ba. Wasu kujeru da ke kamfan ɗin suka ja suka zauna, ga rumfa a wajen. Masu aiki suka kawo musu lemo suna sha suna hira. A idonsu uba ya fusgi Ilham ta yi gaba kaɗan, ya ƙara fusga ta yi gaba ta matso baya. Ya ba wa mashin ɗin wuta. Nan ya bincike Ilham sai dariya take yi ta ce, "Yauwa uban su Walida." Gate aka buɗe musu kaɗan suka fice. Mujahid ya kwashe da dariya yana kallon Taufik ya ce, "Kana kallon za a hallaka maka amarya amma ka bar su?" Tsaki Taufik ya ce, "Wallahi za mu yi faɗa da kai Mujahid, ina ruwana da ita." A titi uba ya ware mashin ya dinga kwantowa yana keta motoci yanda Ilham ta ce. Duk inda suka ratsa sai an kalle su ana cewa Allah ya tsare, ga wasu can wanda ba sa son ransu. A haka suka isa gidan gonar. Ilham ta sha kallon gidan gonar da bata taɓa gani ba. Babu abin da babu a ciki. Har manja ake sarrafawa a ciki. Ɓangaren tinkiyoyi da raguna uba ya kai Ilham. Ilham tana ganin su da uban yawa amma wasu daga ciki sun rame. Ba sa iya cin abinci sai kumfa da ke fitowa a bakinsu. Nan take Ilham dama ta san irin wannan ciwon na dabbobi. Ta ce, "Kai ni shagon da ake siyar da abubuwan kiwon dabbobi, a can za a samu alluran da za a yi musu." Uba ya ce, "Na san wani waje, mu je." Nan fa suka ƙara hawa mashin suka je shagon. Ilham ce ta lissafa alluran da take so aka samu kuwa. Da wani maganin ƙwaya manya. Uba yana jira ya ji ta ce a nemo likitan dabbobi ya musu allura. Sai ya ga suna komawa gonar kawai da kanta. A ƙaton sirinji irin na dabbobi take zuƙe ruwan tana ta kunna musu allurai. Uba ya ce, "Ya aka yi kika iya?" Karambani ta ba shi amsa, "Kai ma zo in koya maka." Uba ya ƙarasa kusa da ita yana kallo tana ta koya masa yadda ake musu allurai. Sai da ya gane sannan ta bashi ya gwada da kansa. Tare da uba suka gama yi musu allurai har suka gama. Sannan magungunar ƙwayar ta daka su a saman wata leda da dutse ya koma gari ta zuba musu a cikin abinci. Uba ta miƙa sauran maganin ta ce, "Kullum wannan maganin za ka dinga dakawa kana zuba musu a abincin har sati guda. Za su warke insha Allah." Uba yana dariya ya ce, "To ki karanci ɓangaren dabbobi mana kawai." Ilham ta ce, "Karatu a ƙasar nan ai sai mai gata. Ba ni da mai tsaya min, na cire karatu ma a raina." Uba ya ce, "Kin ga kuma da za ki faɗa Taufik wallahi zai iya sa ki, yana da kirki ba irin 'yan uwan babansa ba ne shi." "Ni ban san wannan 'yan uwan baban nasa ba," cewar Ilham. "Za ki san su wata rana. Ana nan za su zo gaba ɗaya yaran da iyayensu a Abuja suke, ba su da mutunci ko kaɗan. Kin ga duk abin da Anna take yi? To bata kama ƙafarsu ba. Musamman wata tana nan ƙanwar babban Taufik, Hajiya Asma'u. Ba ta da mutunci ko na ɗigo." Baki Ilham ta taɓe ta ce, "Allah ya shirya." Sun daɗe suna hira da uba sannan Ilham ta ce, "Uba, ɗan bani ƙatuwar fefa da biro zan rubuta Taufik gaisuwa tunda Anna ba ta so kowa ya kalli jikanta bare magana ta haɗa su." Uba ya ba ta takarda ta yi rubutu manya-manya yadda ko a nesa ka hango za ka iya karantawa. "Mu je gida, Allah ya sa bai tafi gida ba, na nuna masa ya karanta." Mashin ɗin uba ya gyara suka ware. Mashin ɗin uba ya gyara suka ware wuta suna fella uban gudu kamar za su tashi sama. Gab da za su shiga layin gidan Anna suka ga motar su Taufik ta fito. Sun hau babban titi. Uba ya ce, "Ga su can sun fita za su tafi." Da sauri Ilham ta ce, "Maza uba bi suka sha gaban motar nan tasu. Yau insha Allahu sai ya karanta gaisuwa ta." Uba ya sake ƙurewa mashin wuta da ke su Mujahid da hankali suke tafiya sai ga uba har ya wuce su ya sha gabansu. Ilham kamar wata 'yar siyasa. Mujahid ya ce, "Kaga amaryarka wallahi tana ɗago hannu. Maybe kai take wa magana." Da sauri Taufik ya kalli gabansa ya daina latsa wayarsa. Ilham hijab yana filfil takardar ta buɗe tare da ɗago ta sama yayin da Taufik za su iya karantawa. Kamar ta ɗaga bana ta fasta 'yan siyasa. Taufik ya sake buɗe idonsa yana ƙoƙarin karanta rubutun kamar zane haka ta yi shi da babban baƙi. Mujahid ma ƙoƙarin karanta yake.
Suka ga an rubuta ina yin ka Taufik. Gaisuwar ɗazu ce dama na manta ban gaishe ku ba, ina kwana. Ku gaida gida, ka gaishe min da mamanka. Ce Balarabiya ce ko? To ka isar min da gaisuwa ta da yaranku na Larabawa. Ni ce taka Golden Girl. Suna gama karanta suka dinga dariya, musamman Mujahid ya ce kai yarinyar nan da abin dariya take. Taufik ya ce ‘yan rainin hankali, tun ɗazu da ta gama wata kula mu ba sai yanzu za ta ce wai ina kwana. Uba ta Miro ya hango su Mujahid suna dariya sun karanta da alama, ya ce sun karanta Golden Girl. Sauke sun karanta Golden Girl, sauke hannunki. Dariya ita ma ta yi ta ce shakuna mu koma gida. Ai ko uba ya juya da mashin suka tafi abinsu. Taufik kuwa gidan su Sadiq suka wuce. Cikin yaran Anna ƙannen Abdulaziz, babban Taufik Hajiya Zinatu ce ta bugo wa Anna waya. Bayan sun gaisa, Anna ta ce, "O yaran nan kun yi shiru ba za ku zo min da jikokinku ba ko? Tunda na dawo nan garin zuwan ku bai fi biyu ba." Murmushi Hajiya Zinatu ta yi ta ce za mu zo insha Allahu. Maryam ce ta ce mu jira ta ta je Ukraine wajen Ahmad zai gama masters ɗinsa, za su taho tare. Asma'u kuma tana Saudiya ita da yaranta kaf. Amma mun kusa zuwa har su Zainab da su Fauziya za mu zo da yaransu. Su ma kuma idan mun zo za mu daɗe, za mu iya yin wata ɗaya. Ashe Maryam gaskiya ta yi. Jiya ta gaya min na yi zaton ƙarya ta, to Allah ya kawo ku. Kin ga Anna idan mun zo sai mu yi zancen auren Taufik da Azima, sai a haɗa su aure kin ga tuwo na mai na. Akan ya je ya kwaso mana 'yar talakawa gwara mu zaɓar masa cikin 'yan uwansa. Bare ga Azima yarinya wayayyiya 'yar zamani. Ita gaba ɗaya a Turai ta yi rayuwa ta gama wayewa idonta ya buɗe. Za ta iya kular mana da shi yanda muke buƙata. Anna har da rangada buɗa da shewa ta ce dama Azima ta daɗe tana son Taufik. Wace ma za ta ga Taufik ta ce ba ta so, ga kyau ga naira. Idan baya son Azima to ga Husna ko Mujahida ko Intisar ce ai ta isa aure ita ma. Yara ga su nan kyawawa, dan ma shi shashasha ne har talakawa ma kula su yake yi. Ran nan ma haka ya jajibo mana wata wai Safiya. Ai kuwa na fatattaka ta gidan ubanta. Dariya Hajiya Zinatu ta ce kin yi daidai, yaro bai san ciwon kansa ba. Ai wallahi muka zo sai mun gyara masa zama. Wannan banzan uwar tasa ce take zuga shi shegiya ragowar yaƙi. Anna ta ce ai ke yanzu Abdulaziz ɗin ma cin ubanta yake yi. Baya ko saurarar ta ya gane ba ta da wani asali. Magana ta yi masa ba daidai ba dukan tsiya yake naɗa mata. Ran nan ma Taufik sai da ya kai ta asibiti da ƙyar ta farfaɗo. Shekaran jiya na je gidan za ta yi min ladabin munafuncin da ta saba na ce ke dakata. Na bar mata gidanta. Ai wallahi Aisha dai ba zan taɓa ƙaunar ta ba a duniya. Ha kawai na tsane ta. Taufik ɗin ma dan jinin ɗana ne shi yasa, amma duk da haka bai wani dame ni ba kamar yaran ku, tunda jinin wannan mara asalin ce. Hajiya Zinat ta ce wallahi me za a yi da mace irin Aisha, wai ta dole Balarabiya. Za mu zo garin ne ai za ta san shayi ruwa ne. Ta yi sake Asma'u kaɗai sai ta ƙarasa nakasa ta. Sun daɗe suna hira da Anna duk abin da suke cewa Ilham tana jin su. Ta zo wajen Anna za ta tambaye ta aikin da za ta yi, ta ji suna ambaton Taufik. Ai ko ta laɓe ta ji komai, amma tunda bata san me ke tsakani ba, sai bata gane ina zancen ya nufa ba. Sai da ta bari Anna ta gama wayar sannan ta shigo falon. Anna ta ce ke aikenki zan yi gidan jika na Taufik. Wani kaya Anna ta ɗauko a leda ta ce ungo, ki je ki ce da masu aiki su kai ki wajen Aisha, ki ce Anna ce ta aiko ki. Ilham ta ce Anna zan ce? Rankwashi Anna ta zuba Ilham tare da cewa kurma ce ke, ‘yar iskar yarinya ‘yar matsiyata. Ki je na ce direba na ya kai ki, shegiya kawai. Ilham ranta ya ɓaci ba ta son zagin da Anna ke mata, tana tsine mata, amma sai ta ƙyale ta ta fita. Anna ta leƙo ta windo ta ce da direba kar ka ɗaukar min ita a motata, ta shafa min datti. Ka kai ta a motar da ake ɗebo dabbobi na kurkura kenan ta gidan gona. Direba da sauri ya ɗauko kurkura fara da ake ɗiban dabbobin Anna na gidan gona ko kuma idan za a siyar da su. Ilham ta daka tsalle ta shiga bayan mota kamar a ƙauye. Direba ya ce dawo gaba ki zauna. Ilham ta ce ga inda zan sha iska, na fi son nan. A cikin motar ta kama ƙarfen motar ta miƙe tsaye nan take ta lula duniyar tunanin sanda tana ƙauye idan za su je kasuwa a kurkura ake loda su.
Murmushi ta tare da furta Allah kenan. Motoci masu kyau da mutane suna ta kallonta ko a jikinta ta miƙe tsaye tana kallon kowa. Idan suka haɗa ido da wasu wanda ke cikin manyan motoci na alfarma sai ta yi musu gwalo tana murguɗa musu baki. Motar Sadiq ce ya zo wucewa sai ya hango Ilham dan ya santa a gidan Anna. Ita kuma bata gane shi ba. Tana saman motar suka haɗa ido da Sadiq. Baki ta murguɗa masa tana mishi gwalo. Shi dai driving ɗinsa yake yana kallon ikon Allah yana bin sa a baya. Sai gwalo take masa har suka isa gidan Taufik. Shi Sadiq hanya ya ɗauke ya tafi gidansu, su kuma su Ilham gidan su Taufik suka isa. Tun daga waje Ilham ta zauce da ganin haɗuwar gidan. Gigicewa ta yi a fili take cewa, ina wannan gidan wallahi sai na yi shekara guda ban fito ba, ko bakin gate. Wannan ai aljannar duniya ce. Direba a waje ya tsaya ya fita tare da leƙawa gidan, ya yi wa security magana Anna ta aiko su. Babu ɓata lokaci aka buɗe wa Ilham ƙaramar ƙofar jikin gate. Ta ja kayanta da ƙyar a ƙatuwar leda wanda bata san ko mene a ledar ba. Gidan ta shiga, direba ya ce ina jiran ki a nan. Bismillah ta tare da jefa ƙafarta ɗaya cikin gidan. Kyawun gidan ne ya tafi da imaninta ta rasa ma ina za ta kalla. Sai kallo take yi da kayan niki da ka sai kallon gidan take da kayan niki-niki. Ta tafi da gudu wajen jerin motocin tana shan kallo tana shafa su, tana ta washe baki. A take ta furta Allah Allah ya baku. Ta dawo da gudu wani waje kamar round about ya sha ado da flowers. Da gudu ta bi wani ɓangaren. Nan ma ta bi wani ɓangaren ta nisa ta hango swimming pool har da faɗuwa garin kallo. Gadin ta koma ta ba idonta abinci. Wani ɓangaren ma gagarar zuwan ta yayi saboda nisa. Masu aiki suna kallon ta amma an ce Anna ce ta aiko ta ba su da ikon yin magana. Wasu mata masu share-share Ilham ta ƙarasa inda suke. Ta ce don Allah a kai ni wajen Aisha, Anna ta aiko ni. Ilham tana magana tana shakar ƙamshin gidan. Cikin masu aikin ta ce mu je na kai ki. Ilham ta ce kafin a kai ni Anna ta ce a nuna min ko ina a gidan nan zan gani. Mai aikin ta ce ko ke ce wacce aka ce za ki zo ki auna labulayen gidan nan za a canja sababbi? Da sauri Ilham ta ce i ni ce. Ai labulaye ba wanda ban iya sawa ba na ɗaukan magana. Ai da sauri mai aiki ta sa Ilham a gaba suka shiga zaga gidan. To masu sauraro, a nan za mu dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.